Kusan ana buƙata dama a yi abubuwa don abu uku. Ka yi abu don Allah, idan ka yi abu don Allah za ka samu lada. Shi ne dama abin da za ka fara yi, ka ce ka yi ne don Allah. Sannan ka yi abin don al'umma. Idan ka yi wannan abin don al'umma, kaga ka samu abu biyu kenan. Sannan kuma ka yi don kai ma kana neman ka samu wani yardar Allah a ciki ko ka samu wani biyan buƙata a ciki. To ku gane, a fage ne na dole sai mun ɗan saka siyasa, kamar yadda mai gidana ya fara yin wata maganganu ɗazu, shi ma ya ce wasu jirage suna nan. To ina so in tabbatar mai jirgin ya taso daga Abuja, amma iya tarawa sai ya je ya tsaya sai a rasa fasinja. To muna fata da har ya iso Abuja ba kowa a ciki. To a Mai Akwala ya yi wayannan abubuwa guda uku: ya yi don Allah, ya yi don al'umma su amfana, sannan ya yi kuma don wani amfanin kansa. Kuma duka shari'a ta yarda a yi wayannan abubuwan. Babban abin da ake buƙata a yi don Allah, domin idan muka yi sallah ma Allah ya ce idan ka yi sallah kai kaza kana da lada kaza. To haka duk abin da za ka yi na duniya zamana kana da wani hadafi da kake da shi a kai. Babban godiya da nake so in ƙara miƙa ma shi honorable, takarar da yake kai yake so ya fito yake yin ta, tun lokacin da ya fito takara yake irin wayannan aikin alherin ba tare da ya dakata ne da na sakan ɗaya ba. Kuma abin da muka sani cewa wasu 'yan takara in suna neman abu a siyasance, sai lokacin siyasan ya zo suke yin wasu abubuwa don a zaɓe su ko kuma a yi wani abu da ya dace da su ko makamantansu. Amma shi tun fitowarsa ta farko yake yi har yanzu bai tsaya ba. Kuma ba mulki yake da shi ba, ba appointment aka bashi a gidan gwamnati ba, ba wani ne yake ɗaukar ɗawainiyarsa yake wayannan abubuwan ba. Dan abin da Allah ya bashi ne yake tatsewa a jikinsa yake yin wayannan abubuwan. To me za mu ce mai? Sai dai a ce Allah ya saka da alkhairi. Ni ma dai dole in ce yau sai Mai Akwala. Abin da zai baku mamaki, mutanen Garba Doho, mutanen Garba Doho Ward, ba mu da wani amfani da za mu yi ma Mai Akwala lokacin zaɓe. Mutanen Garba Doho, ba mu da wani abin da za mu yi ma Mai Akwala lokacin zaɓe, domin nan ba ward ɗinsa ba ne, baya cikin constituency da zai nemi takara a ciki. Amma kuma saboda al'ummar da na fara gaya muku, ka yi don al'umma, to ya zo ya kawo abin inda ko zaɓe za ka yi, in dai kai a Garba Doho kake ƙuri'a, ƙuri'a ka ba za ta yi masa amfani ba, domin ba ka da daman da za ka je ka zaɓe shi, ya zama da ka zaɓe shi ya zama wani abu. To mutanen Garba Doho, mutanen Dilimi, me za ku ma Mai Akwala? Me za ku ma Mai Akwala? Allah ya bashi mene?
Abin da yake so.
Honorable, ina ganin ko da mutanen Ibrahim Katsina ne, Abba na Shehu, yau mutanen anguwata sun yi abin da su ba za su yi maka ba, domin su sai lokacin zaɓe ya zo za su zaɓe ka. Mu tun kafin zaɓen mun maka addu'a, kaga mun fi su kenan. So lalle muna godiya da wannan dama da aka bamu da kuma wannan alkhairin da aka kawo mana. Sannan ina roƙon arziki a alfarmar da aka saba yi mana, wannan ƙungiya mai albarka, ina buƙata a yi mata wata alfarma bayan wannan. Amma wannan zan zo har ofis in tattauna da kai, in gaya maka abin da ya dace a yi, domin ni ma ɗan ƙungiyar ne. Wannan shine gaskiyar magana. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan ƙara godiya ta ƙarshe shine ga shi ciyaman na wannan ƙungiya, jajirtacce. Wallahi gashi ɗan saurayi kuma yaro ne, yayi abin da mu ba mu iya yi ba, domin muna da ƙungiya